Amanar so, amanar so.
Zai iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Amina, waɗannan kalaman naki su ma abin damuwa ne a gare ni, su ma kansu. Ya kamata ki iya fitowa ki min cikakken bayani game da ke, ko na samu nutsuwa. Amana ce ni ma na ɗauka. Yanzu kina ƙarƙashi na, ya kamata duk wani abu da na san cewa zan iya yi nima na inganta rayuwarki. Bayan sanin halin da kike ciki a yanzu, akwai buƙatar na yi shi. Ya kamata in san cewa shin ko kima kina da wata damuwar ne bayan abin da kika gani a gare ni?
Hakika ina da damuwa, yallaɓai. Idan kuma ka bani dama, zan baka labari daga kan wacce ka sani har wacce baka sani ba.
Na baki dama ki gaya min abin da ya kamata a iya lokutan da suka rage min a ofis.
Ranka ya daɗe. Da farko na san ka san.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To wa ya sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Baba, abincin da kawo faran nan wallahi ya mugun daɗi ba.
A ba dai Allah ku.
Wallahi Allah.
To.
Kwaro? To ani ɗauka ne da daddawa ɓata girki take. Sai da ci wannan na san eh ashe gyara take kawai, alaji.
Ka gane ashe.
Santi ne ba.
A. Wato gaskiya Zaidu, ka gode wa Allah. Kaga ga kaɗan masu kuɗi. Kaka an kawo ma yarinya yanzu a gida, ba ka da wata damuwa sai haɗa balansin ga kake.
Ku ba za ku gane ba. Ku da kuke ganin ku aka kuke wannan magana, ina tabbata kun fi ni gata. Kawai dai ku ba za ku iya gane abin da nake ciki ba ne, ba za kuma ku san baƙin cikin da nake shaƙa a cikin gidan nan ba. Mugun nuna mun bambanci ake fa. Gashi dai gidanmu ne, ɗan uwana ne, amma bambanci ake nuna min dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke mun wani alayi. Alhaji Allah ina gaya muku, dan ni gaskiyar magana ma yanzu tunani nake kawai a zo a baje ta faifai, kowa a bashi kasansa a raba gado, tunda mai dukiya ya tafi ta zama tamu a rabe, ni a bantawa shi ma ya ja nashi, kowa ya yi sallah da karatunsa kawai. Allah.
Haba, a hakan? A haka ake nuna ma bambancin? Kana warwasawar, kana abubuwan da ka ga dama?
Zaidi kenan. Ni fa ina ji ana cewa yayan nan naka fa mutumin kirki ne. Domin gashi da tattako. Kaga gadar layin mu da ta kare shine ya narka kuɗi aka je a gyara ta.
Kai da Allah ware. Kaga kenan ma da kuɗi na ma yake bishasha ma yana burge mutane. To ai ni ma mutumin kirki ne. Tunda abin ma ya zama haka, ni a bani kuɗi na a zauna kamar yanda na faɗa, a bani kuɗi na ni da ku mu je mu sha bishasha guys. Ko ya ku gani?
Kaga malam, kai dai ka bi shi a hankali. Dan ɗan abin da muke samu kaka mana asararsa. Wannan mu dan samu mu ci gaba da warwasa a haka. To kai ko da kuɗin abinci aka ban mu, ai an ban mu da aiki.
Ni kun san tunani na ma?
A'a.
Wallahi in ya mun shirme ina ga kotu zan kai shi. Ai ana yi. Allah wallahi sai na kai shi kotu a raba a bani kuɗi na, in na ga dama na zo na baku saura mu kai wa mata mu ji daɗi shikenan. Allah wallahi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ya na ganki aka ba kuma yafi kuma tun ɗazu biki zo ofis ma sai yanzu.
Kai ka san jiki da jini sai haƙuri. Na ɗan makara ne amma yanzu da zan je sai ya haɗa ni da wancan ba. Saboda sauri nake ta yi, ba na son da breakfast kamin na haɗa ba. Sai sa ka ga
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Wai me yake shirin faruwa da ni ne?
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma, lafiya kuwa? Tun safe baki fito ba, gashi har na sauke abinci tun ɗazu ina ta jiran ki. Kuma kin san kin ce min na daina cin abinci ni kaɗai sai mu ci tare.
Zulaiha, yau ba na jin cin abincin nan.
Yawwa, ki je kawai ki ci.
To Umma, lafiya kuwa? Ko dai kina azumi ne?
A'a, ba azumi nake ba. Kawai dai ina da buƙatar in gana kaɗaice ne, ina son in samu nutsuwa. Kawai shine. Babu wani abu. Ki je ki ci abincinki. Idan yayanki ya zo, ki ce masa ina son za mu yi magana da ku, wato za mu yi zama na musamman gaba ɗayan mu. Yanzu ina son zan ɗan kwanta ne in huta.
Umma, lafiya dai?
Ba komai, lafiya lau Zulaiha. Ki je kawai, ki je ki ci abincin, kin ji ko?
To shikenan, sai kin fito.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya da amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Ya Zaidu. Me kuma ya kawo ka ɗakina irin wannan lokacin?
Kanwata, wallahi wani sirri nake so mu yi ni da ke, saboda na fuskanci duk gidan nan babu mai ƙaunata sama da ke.
To. Amma ya Zaidu, ka san bai dace ba ka dinga shigowa ɗakina kai tsaye ba.
Haba Zulaihat, to me kike jin tsoro? Kar ki manta, ke da kanki fa ce miki kai ya Zaidu. Kuma su Umma sun gaya min cewa ke ƙanwata ce. Ai a gani na ina ga ba wani abu ne da na shigo ɗakin ki ko?
Wannan kuma ai ka san al'ada ce. Amma addini ba hakan ba ne ba. Saboda ka san ni da kai aure zai iya shiga tsakanin.
Me kika ce?
Akwai aure a tsakanina da kai, kamar yadda addini ya shara'anta.
Zulaihat, wai kina nufin yanzu idan aka ce ni zaki aura zaki yadda?
Me yasa ka tambaye ni?
A'a, saboda abin da kika faɗa, shi yasa ni ma na tambaye ki. Ko kuma ni Zaidu bana cikin tsarin mazan da kike so ki aura ne?
Ya Zaidu, me aibinka da zan ƙi ka? Ai duk macen da ta same ka, ta more. Abu ɗaya ne a halayenka wanda ba na so.
Wani abu ne wannan, Zulaihat?
Harkan shaye-shayen da kake.
Ke? Ya aka yi ka san ina shan wani abu? Ko kin taɓa gani na ina sha ne?
Ya Zaidu, ko ban taɓa ganin ka ba. Alamu sun nuna, saboda labarin zuciya a tambayi fuska.
Zulaihat, yanzu kina nufin ki ce kowa ya san haka a gidan nan? Abin da nake aikatawa a waje har ana iya gani a fuskata?
To ya Zaidu, ni ma da nake yarinya karama kuma baƙuwa na iya gane haka, balle su manya da suka san ka suke tare da kai tsawon shekaru. Kuma na san wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ba kwa samun jituwa da yaya Ali. Na tabbata Da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Babu damuwa Zulaihat, na gode. Kuma insha Allah zan rage duk abubuwan da nake yi, ko da a ce lokacin da na tashi zuwa gurin ki ne.
Ni kuma zan so a ce tsoron Allah ne ya sa ka daina, ba wai dan za ka zo gona za ka daina ba.
Kar ki damu Zulaihat, insha Allah zan daina. Kin san ba a iya rabuwa da wannan harka ta mu ta shaye-shaye lokaci guda, dole sai a hankali.
Ni kuma insha Allah zan ci gaba da maka addu'a har Allah ya kai mu wannan lokacin.
In dai haka ne, daga yanzu da nake miki magana Zulaihat, na yi miki alƙawari zan daina duk wani shashanci da shirme da nake a rayuwata insha Allah.
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, kuma su ne manyan gobe. Shin me zai hana su cimma wannan guri nasu? Jahilci game da san zuciya wanda kan ce bacinta.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya bane lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama ganin duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya kare, ruwan mu ya kare. In baka sani baka faɗa kawai kowa ya kama gaban sa.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Ga Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni bane. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake akai.
Allah ina zuwa. Na san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa.
Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Duk wannan ina ganin ai ba shi bane. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara akan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Your Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
Ranar da kika ga na kasa yin bacci ne.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ci zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Jahilci ya sa matasa kasa gane maganar dattijan kirki da na dattizan biri.
Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi girki.
Wallahi sai an nemo min jakata, sai an fito min da ita.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauke an yashe ni gaba ɗaya.
Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa?
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Aminu Idris Abdallah. Jagoran shiri Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi Zaharadin S. Muhammad Jalabi. Ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.